Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Adam A. Zango ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yan talakawa 101 ƙarƙashin gidauniyarsa ta Zango Intervention Initiative. Ga dukkan alamu dai likafa na ci gaba ga mashahurin jarumin fina-finan Hausa Adam A. Zango. Lamarin nasa sai dai san barka. Domin a satin nan jarumin ya sake ɓara wata katafariyar mota irin Range Rover a ledarta. Kana kuma a yau wani abin alfahari da ya aikata ya bayyana wanda yake shan yabo daga al'umma. Mun samu cewa jarumin ya ɗauki nauyin karatun yara aƙalla guda 101, wayanda akasarinsu 'ya'yan talakawa ne da marasa galihu a garin Zaria. Wanda wani jawabin jinjina da godiya ya fito daga hukumar makarantar mai suna Professor Ango Abdullahi International School Zaria. Haka zalika, kiyasi ya nuna jimillar kuɗin da jarumin ya biya na karatun wayannan yara ya kai kimanin naira miliyan 46, wanda shine kuɗin makarantarsa har na tsawon shekaru 3. Jarumin ya wallafa kwafin takardar godiya game da lissafin kuɗin da kuma rasiti na biyan kuɗin lakadan a shafinsa, game da rubutawa cikin harshen Turanci cewa, "A ganina, abu ne mai matuƙar kyau ka samu damar taimakawa kuma ka taimakawa waɗanda suke buƙatar taimakon. Taimakon wasu, musamman ƙananan yara, yana cika min zuciyata, sannan kuma abu ne da nake jin daɗin yi. Ta ya za ka ba da gudunmawa kuma ka ɗaga darajar wani? Kowace rana muna iyakar bakin ƙoƙarinmu domin yin muhimman abubuwa. Daga yau, da ni da jama'ata mun daina ɓoye duk wani aikin alkhairi da muka yi. Za mu yi aiki domin mu inganta rayuwar mata da yara marasa galihu da matasa da iyalai a cikin faɗin Najeriya." Jarumin da yana ta shan yabo da fatan alkhairi kan wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, kamar yadda ya faranta wa 'ya'yan talakawa, Allah ya faranta masa. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.